Rundunar Sojin Ƙawancen Ƙasashen Kewayen Tafkin Chadi (MNJTF) na ci gaba da karya lagon 'yan ta'adda da kuma murƙushe ayyukan ta'addanci kacokan a yankin baki ɗaya. A wani gagarumin sintiri da rundunar ta ƙaddamar wanda ake wa laƙabi da Lake Sanity na biyu, dakarun rundunar sun kutsa tare da karaɗe tumbu-tumbu wanda suka yi nasarar wargaza sansanonin 'yan ta'adda da dama. Wannan sintiri dai wanda ya ƙunshi dakarun soji daga Jamhuriyar Kamaru, Chadi da kuma Najeriya ya samu gagarumar nasara. Yayin wannan fafatawar, dakarun sojin sun yi nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da guda 140 tare da ƙwato tarin makamai masu yawan gaske daga hannun 'yan ta'adda, kamar yadda kwamandan rundunar Manjo Janar Ibrahim Sallau Ali ya bayyana a wani taron manema labarai na ƙasa da ƙasa da ya gudanar.
Mun samu mun nasara mun shiga wasu wurare kamar Zandari, Tunguma, Doron Naira da wurare ma daban-daban wanda ba zan iya ambata ba yanzu. Kuma Allah ya ba mu nasara mun ceto mutane da dama, musamman mata da yara, kuma an samu kwamanda na 'yan ta'adda wanda ya miƙa wuya. Duka duka dai a halin yanzu zan iya cewa mutum 176 su suka miƙa wuya.
Rundunar sojin ƙawancen ƙasashen kewayen tafkin Chadin ƙarƙashin jagorancin kwamandanta Manjo Janar Ibrahim Sallau Ali ta ceto mutane fararen hula da dama daga hannun 'yan ta'adda, galibinsu tsofi, mata da ƙananan yara. Sannan kuma dubun-dubatar 'yan ta'adda na ci gaba da zub da makamansu suna miƙa wuya ga dakarun sojin. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.